Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka kashi na 29. Da safe ta fito ta shirya mashi abin karyawa ta koma ɗaki. Barci ta kafin ta gyara bedroom ɗinta, sai ta yi wanka ta shirya don komawa ta duba jikin Sumayya. A falo ta samu Ummi da yaran an musu wanka an gyara su, ta ce ma Ummi ta zauna da yaran, za ta dubo Anti Sumayya. Ta ce, "To anti." Daɗin su Ilham ya ce in ce maki ya koma Lagos. Wani takaici ne ta ji ya rufe ta. Wulaƙancin har ya kai haka? Da ƙyar ta ce, "To Ummi." Ta leka suka gaisa da Baba Yalwa da sauran masu aikin. Motar ta shiga ta bar gidan. Yau ma kwance ta samu Sumayya, Sadiq da Jidda sai murnar ganin da suke yi, suna tambayar ta suna na Khadija. Ta ce suna gida. Direba suka bi ya kai su gidan Amatu. Amatu ta dubi antinta ta ce, "Kin ƙara ramewa kan jiya. Kowane irin ciwo ne, anti?" Yunkurawa ta tashi zaune sai ta fara kuka. Hankalin Amatu ya tashi ganin tana kuka. Zanenta kawai ta buɗe, abinda Amatu ta gani ya yi bala'in ɗaga mata hankali. Ja da baya ta yi, idanuwanta a waje. "Me haka ya fito miki a gaba, anti?" Share hawaye ta, "Ni ma ban sani ba Amatu. Shekara guda kenan da ya fito min ya rufe min gaba. Kullum kuma ƙara girma yake. Zaune kawai nake gidan nan, ko aiki bani da shi. Wannan zuwan ma da nai ganin dakto sun mana aiki ne, sun cire shi amma ya dawo." Amatu ma ta share hawaye, "Amma shine kike zaune haka ba wanda ya sani?" Handbag ɗinta ta jawo, wayarta ta ciro. Yaya Balaraba ta kira tana kuka, ta gaya mata lalurar Sumayya. Ita ma daga can hankalinta ya tashi, ta ce ga ta nan zuwa, sai yamma ta iso. Ganin lalurar ita ma kukan ta kama suka yi ta yi. Samun Alhaji Abdulkadir Zelani ta ce za ta tafi da Sumayya a gwada maganin Hausa ko Allah ya sa a dace. Ya ce Allah ya sa a dace. Test Amatu ta tura ma Habib, ta ce za su wuce da Sumayya Malumfashi kan lalurarta. Bata jira amsarsa ba, ta ci gaba da shiri. Suna isa wuraren masu magani suka fara zuwa. Kuɗaɗe kawai ake kashewa a aljihun Amatu. Kwananta 2 ta fara ganin kiran Habib. Share shi tai, ta san ya gama fushin kenan. Zamanta tai sai da ta yi sati ɗaya. Duk da test ɗin da yake faman turo mata yaushe za ta dawo. Bata taɓa ba shi amsa ba. Da wani yaya Balaraba ya kira ta, dole ta amsa. Ya ce komai take yi, gobe ta taho. Dole washe gari ta koma Sokoto da saƙon Sumayya da ta bata ta kai ma ƙawayenta na rai da rai, Hajiya Ma'u da Hajiya Shafa. Awar ta ɗaya da shigowa Habib ya iso, ta yi mashi komai da ta saba, amma fuskar ta babu walwala, ya san sai ya yi lallashi. Shi ya same ta ɗakin ta lokacin ƙarfe 11:30 na dare. Ya kunna fitilar ɗakin, ɗakin ya gauraye da haske. Ya ɗan buɗe ido ta dube shi dan ta gaza barci saboda kewarsa. Ta maida idonta ta rufe. Ya kashe wutar sai ya iske ta kan gadon. Kwanciya ya sanya ta a jikinsa. Sunanta ya kira, ta amsa a hankali ya ce, "Fushin me kike da ni?" Shiru tai, ya gaji ya ce, "Kin bani mamaki da kike tunanin akwai wata mace gabana banda ke. Ke ce mace ta farko da na fara so, kuma har gobe ke ɗin ce, har gobe ke ɗin ce a bar sona. Kin gama da ni da halayenki. In banda mahaifiyata, zan iya cewa duk duniya babu wata mace a wajena sama da ke. Me za ki damu kanki kan Aiman? Idan ina son dawo da ita, ban san gidansu ba ne? Ita ke kira take shirmanta. Ban tunanin za ta dame ki. Ban tunanin za ta dame ki ba ma." Kunya ta ji ta ƙara sinne kanta jikinsa. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ka yafe min." Gashin kanta ya shiga shafawa. Da safe sai da Habib ya fita ta shirya ta fita. Gidan Hajiya Ma'u ta fara zuwa, sai dai wasu ta samu a gidan. An ce ta jima da sai da gidan. Kamar ta kira Sumayya sai dai wuce gidan Hajiya Shafa ta same ta. Sauka ta girmamawa ta mata, sai da suka gaisa sannan ta isar mata da saƙon Sumayya kan ta bata cek na kuɗaɗen gulagulanta da ta bata ta saido mata a Dubai, domin sun yi za ta turo mata ta akawun ɗinta, amma ta ji shiru. Ta kuma bata waɗanda ta ce a masanyo mata da su. Hajiya Shafa ta ce ita kan bata san wannan zance ba. Tashi tai ta shiga ciki, sai ga ta fito da takarda, ta ce Hajiya Ma'u ta kawo mata, ta ce duk ran da Sumayya ta neme ta a bata takardar. Ta karɓa suka yi sallama ta koma gida ta ajiye takardar. Za ta tada direba ya kai ma Sumayya a Malumfashi. Sai ta samu kanta da son duba saƙon da takardar ta ƙunsa. Ga abin da saƙon ke cewa: "Ina fata saƙona zai same ki cikin ƙoshin lafiya ƙawata Sumayya kenan. Ina mai baki haƙuri dan na san saƙona.
Ba zai miki daɗi ba. Duk dukiyarki wadda muka haɗa hannu muka buɗe cibiyoyin kasuwanci, a gaskiya kina Germany na sayar da komai domin ina buƙatar kuɗin. Na tafi inda ba za ki ƙara jin motsina ko labarina ba. Sai wata rana, ƙawata. Shiru Amatu ta yi cike da al'ajabin halayen mutanen yau. Wato cutar Sumayya suka yi, sun mata zamba cikin aminci. Jikinta ya sanyi ƙalau, ta tada ɗan aiki don kai takardar. Bayan isar shi suka yi waya da ya Balaraba take bata labarin. Jin saƙon su ma Sumayya ta yi, domin dai ƙawayen nata sun ha'ince ta, sun yashe ta duka. Allah ya kyauta. Kwanaki 3 kawai ta ƙara suka wuce Lagos. Ta so komawa Malumfashi amma Habib ya ƙi. Sosai ta so tafiya da 'ya'yan Sumayya ko ta rage masu kewar uwarsu tunda ana hutu, amma mahaifinsu ya ƙi. Suna wurin mahaifiyar Asma'u, sai dai waya da take yi don jin jikin Sumayya. Kuɗi kawai ake kashewa amma ciwo na nan. Ana haka Asma'u ta haihu ta samu ɗa namiji, sai murna ake, musamman Amatu. Ta fita yi ma bebi sayayya don ta riga ta yi ma mai jego tun ba a haihu ba. Tana tare da yaranta da Ummi. Wani shopping mall ne suka je, ta ce ma Ummi ta lura da yaran su ɗauki duk abin da suke so don kar su dame ta. Ta kusa gamawa ta ji ta yi tuntuɓe da wani. Ɗaga idonta ta yi don ba da haƙuri, gabanta ya faɗi. Ganin wanda ake tsaye gabanta ɗauke yake da Zainab ɗinta. Haidar ne musamman da bata taɓa tsammanin tunanin ganinsa ba. Haidar, ta kira sunansa a hankali cikin fargabar ta ji ta rufe ta. Ya ƙara girma, sanye yake cikin shiga ta kamala. Ya aje gemu da saje. Hajiya Amatu, ashe ana ganin ku. Ta ce, ya gida, ya su mam da su Amra? Ya ce duka suna lafiya. Kina Lagos ne ko zuwa kika yi? Ta ce ina zama Lagos. Ya shafa kan Zainab ya ce, fine baby, wallahi yaran sun burge ni. Dan murmushi yayi, daidai nan Ummi ta iso cikin sauri. Cikin sauri take ta ce, anti, ban ga mama ba, na ga Khadija ta ce wani ya ɗauke ta. Ta ƙarasa maganar kamar za ta fashe da kuka. Haɗa ido ta yi da shi ɗauke da Zainab, ya sa ta kallo shi ta kalli Amatu. Murmushi ya dubi Amatu. Wace ce wannan mai matuƙar kama da ke? Farkon shigowar ku ita na fara gani har gabana ya faɗi. Ina zaton gizon da kika saba yi min ne a barci ne yau kika zo min ido biyu. Ita ma kallon Ummin ta, yarinyar yayata ce ita. Ummi ta ce, ina wuni? Ya amsa mata da fara'a ya ce, har muryar ku iri ɗaya. Jan yaran ya yi biye masu su ɗauki banza su ɗauki wofi. Amatu ta kammala ta je wajen biyan kuɗi. ATM card aka nuna mata, aka ce wani ya ce a ɗauki duk abin da ta ɗauka. Girgiza kai kawai ta yi ta nufi motarta. Shi ya zuba yaran a mota, Ummi ta zauna gefenta. Sai da suka miƙa ya shige tashi motar ya bi bayan su. Cikin taka tsantsan don kar ta gane yana bin su. Ta dubi Ummi ta ce, me yake ce maki ne? Ya tambaye ni wace unguwa muke, na ce mashi Victoria Island. Ahmad ta gyaɗa kai cikin tunani. Sai da ya ga gate ɗin da suka shiga sai ya juya kan motarsa. Washe gari ta wuce Sokoto ta bar yaran wurin Baba Yalwa, sai Zainab kawai ta ɗauka. Gidan mai jego ta sauka, suna ta tsare-tsaren yadda za su gudanar da taron suna. Ranar suna tun safe Amatu ke tsaye don ganin komai ya tafi yadda suka shirya. Shiga iri ɗaya suke yi ita da mai jegon. Can da rana aka ce ta zo, Asma'u tana kiranta. Sai ta isa tare ta same ta da mota. Wasu haɗaɗɗun mata ta nuna mata ta ce suke neman ta. Tana ƙara kallon su ta gane su, su Amara ne. Ƙannan Habib cikin matuƙar fara'a take masu maraba. Janye su ta kai su wani falo da ba jama'a. Ta sa aka kawo masu duk abin da aka yi na suna. Sai fira suke, ta ɗauki bebin Amra. Nabila ma ta yi aure watanni 5 da suka wuce. Sai Zahra 'yan mata. Bata kammala karatunta ba. Nan suke bata labarin raba Haidar da ita, dole suka koma Abuja don ya ce ba zai iya zama Sokoto kuna unguwa ɗaya ba. Jami'ar Al-Azhar ta Cairo ya nemi abbansu ya nema masa. Soma karatun a can ya samu natsuwa, amma bashi da zancen da wata mace in ba ke ba. Watannin shi 3 kenan da dawowa, ya kammala karatunsa. Tunda ya dawo mam ke mashi zancen aure, cewa yayi su dai mashi addu'a dan yanzu ya Haidar ya zama ustaz, duk maganar da zai yi sai ya jawo aya ko hadisi. Amra ta ƙarashe zancen da dariya. Gaba ɗaya suka yi dariyar. Ahmad ta ce, ya aka yi suka san da suna? Suka ce Haidar ya ba mam labarin ya haɗu da ke, za kuma ki zo Sokoto. Asma'u ta haihu. To mu ma dama muna son ganin shi. Muna son ganin ki, shine muka zo. Suka tashi tafiya, ta haɗo musu kayan sunan ta raka su tana godiya. Ta ce kafin ta bar gari za ta je ta gaida mam ɗinsu. Sai dare suna duba kayan da Asma'u ta samu, Habib ya kira ta ya ce ta tabbatar gobe ta taho da wuri.
Maraice mashi ta kan ya bari sai jibi, da ƙyar ta samu ya amince. Asma'u ta ce, kin hana Ayman dawowa, ke kuma kin tafi kin bar shi gwauro. Amatu ta buɗe baki, sharrin hada ke ma bestie. Dariya Asma'un ta yi, kawai dai ki barta ta dawo, kin mamaye zuciyar ya Habib, ko tuna ta ma baya yi. Hararta Amatu ta yi sai ta bata labarin haɗuwarta da Haidar. Suna zancen Baby Faisal ya tashi. Baby Faisal ya tashi, Amatu ta ɗauko shi ta miƙa mata. Amatu bata yarda ta koma Lagos ba, sai da ta lallaɓa Habib ya barta ta koma Malumfashi. Ta girgiza da ganin yadda ta ga Sumayya ta koma don jinya. Kwanta ɗaya kacal ta wuce Kano. Kwana ɗaya ce kacal ta wuce Kano, ta bi jirgi zuwa Lagos. Wani yammaci zaune take tana karatun littafin Muwaɗɗa. Yaran suka shigo suna tsalle-tsalle. Uncle ya zo. Da rashin fahimta take tambayar su wani uncle. Ilham da ta fi su wayo ita ke gaya mata yana kawo musu chocolate. Kan Aminu ya ɗaure, kan Amatu ya ɗaure don bata gane ko waye ba. Shigowar Ummi tana sanye da mayafi sai wani raɓewa take. Ta dube ta tace, wani uncle ne ke kawo ma yaran nan chocolate suke bani labarin zuwansa? Cikin kame-kame Ummi ta ce, ya Haidar ne. Gaban Amatu ya faɗi, Haidar kuma me ke kawo shi gidan nan, me yake nema? Jin faɗanta ya fiddo Baba Yalwa. Zama tai tana tambayar abin da ya faru. Amatu ta yi mata bayani. Ɗan shiru ta kafin ta ce, wurin ƴarki yake zuwa. Da sauri ta dube ta, wai kina nufin Ummi? Kai Baba Yalwa ta ɗaga. Shiru ta na ɗan wani lokaci, amma Baba, zuwan Haidar gidan nan ba zai ja mu masifa ba? Ita Ummi ma bata ce ba ta son kowa ba, shi Haidar ɗin kina son shi ne? Ummi ta yi saurin jan mayafinta ta rufe fuskarta. Shi kenan, amma ya ga miki alaƙa ta da shi ko? Kai Ummi ta ɗaga. Dan haka ba zai yiwu ya shigo gidan nan ba fa. Ki ɗauki yaran sai su yi maki rakiya inda ya ajiye motar, ki kula da mutuncinki. Rigit Ummi ta miƙe ta ɗauki Zainab, sauran yaran suka bi ta a baya. Sai da suka fita Baba Yalwa ta ce, na ga kamar ma baki murna ba da wannan al'amarin uwar ɗakina. Murmushi Amatu ta yi kafin ta ce, na ga kowa murna Baba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Baba ta ce amin. Baba ta gaya ma kawu ya shirya bana, insha Allahu da shi za a sauke farali. Cikin matuƙar murna Baba ta miƙe har za ta yi guda ta fasa. Addu'a ta shiga kwarara Amatu, ta kwarara ma Amatu da shi mata albarka. Amatu dai sai murmushi take yi, haba Baba. Baba kuma da sauri ta nufi ɗakinta don ɗaukar wayarta ta kira kawunta. Tana nan zaune tana ci gaba da duba littafin Baba. Baba ta dawo ta ce mata, baki tashi ba uwar ɗakina? Ai kuwa na ga shigowar mai gidan ta window. Hala baki ji shigowar shin ba. Cikin sauri ta rufe littafin, tana tafiya take ta ba Baba amsa. Ban ji dawowar shi ba Baba. Bata same shi falon ba sai ta wuce ciki. Kai da kawo yake tsakanin ɗakin ko kayan jikinsa ma bai sauya ba. Hannayensa na goye a bayansa. Cike da mamakin rashin shaida mata dawowarsa da kuma halin da ta same sa take dubansa. Sanda zuwa ya Habib, ya ofis? Shiru bai amsa ba. In haɗa maka ruwan wanka? Nan ma dai ba amsa. Bathroom ɗin ta wuce ta haɗa ruwan ta dawo. Samun shi ta yi a halin da ta bar sa. Gaban shi ta sha duk da faɗuwar gaban da take ji. Ganin yadda ƙwayar idonsa ta sauya. Sai dai ta yi ƙarfin halin cewa, me ke faruwa ne ya Habib? Idanuwansa ya watsa mata wani irin kallo kafin ya ce, wanda nan take ta ji mararta ta ƙulle. Ja da baya ta yi ƙasa ta zauna, wani kallon yake ƙara mata. Wani yaro ne a ƙofar gidan nan? Muryarsa mai cike da tsananin fushi ta daki kunnenta. Jikinta har yana rawa ta ce, Haidar ne, tsohon saurayinki ko? Wanda kika aure ni saboda baki same shi ba ko? Inna lillahi. Ta shiga nanatawa, jin bata yi magana ba, ya ƙara tsananta fushinsa. Tunanin da nake ya tabbata kenan. Da auren a kanki kina gayyato min ƙato gida. Kakis ɗinsa ya ɗauka sai ya bar mata ɗakin. Tare da zaune tana kuka, jin yaranta na neman ta, ya sa ta fita bayan ta share hawayenta. Har dare Habib bai dawo ba, yaranta duka sun yi barci suna tare da Baba da Ummi. Ganin ƙarfe 11 saura hankalinta ya kuma tashi. Wani wankan ta kuma yowa, zama ta yi kwalliya sosai, sai ƙamshi take yi. Wata night gown ta musamman ce ta sanya. Ita da Asma ta saya masa ita da Asma'u wurin Farida Muktar. Tana da matuƙar kyau. Kalar ta pink colour ce, ta fidda komai na halittarta, ta gyara gashinta. Bunu-bunu ta duba window ko Habib ya shigo. 11:30 ta ji dirin motarsa. Gabanta ya faɗi ta shiga addu'a, sai da ta bashi minti 15 ta san ya kammala abin da yake sai ta nufi wurinsa. Zaune yake kan resting chair yana kurɓar black tea.
Zama ta bakin gado suna facing juna. Kallo ɗaya mata ya kau da kansa. Tana zaune har ya gama dubanta ya ce, "Ki ɗan bani wuri malama, zan kwanta." Miƙewa ta yi ta ce, "Kwanciya." Kwanciya ya juya mata baya. Ta mara masa baya ta kwanta, bayansa jikinsu na gugar na juna. Wani baƙon al'amari ya je har sai da ya rufe idanunsa. Ka yi haƙuri ya Habib, ka bari in maka bayani. Baƙin ransa ya ji ya dawo saboda kamar sanda ya ga Haidar ɗin. Ba ki da wani bayani da zaki min. Ki tashi ki fitar man ɗakina. Ya ɓambare hannuwanta da ke cikin jikinsa. Hawaye suka ziraro mata suka sauka jikinsa. Miƙewa kawai Tehran tana suya sai ta bar ɗakin. Ta jima tana kuka kafin ta tashi. Sallah ta yi ta nafila raka'a huɗu ta kai ma Allah kukanta.